Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 44. A yau za mu tashi akan fim ɗin Jaat, fim ɗin da ya fito daga masana'antar shirya fina-finai ta arewacin Indiya da aka shirya shi da yaren Hindi, da darakta Gopichand Malineni ya rubuta ya kuma ba da umarnin shirin fim ɗin. Daraktan da ke ba da umarni a cikin fina-finan da aka shirya su da yaren Telugu da ke kudancin Indiya, da ya ba da umarni a cikin fina-finai na kudancin Indiya irin su Don Sino, Kirak, Bodyguard, Panga Chesko, Winner da dai sauransu. Sannan aka zuba tauraron 'yan wasa da suka hada da Sunny Deol, Regina Cassandra, Saiyami Kher, Vineet Kumar Singh da dai sauransu.
రాను రాను బొంబాయికి రా.
Fim ɗin Jaat mai tsawon minti 153 ya fita a ranar 10 ga watan Afrilu a shekara ta 2025, sannan fim ɗin ya ci kuɗi karo 100 kimanin biliyan 9. Ya kuma yi bakin gwargwadonsa duk da cewa har wa yau fim ɗin yana dawo da kuɗi jefi-jefi daga ɗaiɗaikun sinimu na duniya. Wannan dalili ne ya sa na jinkirin sharhin fim ɗin Jaat, domin ko ba a kammala cin kasuwarsa ba. Har wa yau da ake kira na 6 ga watan Maci, fim ɗin yana dawo da kuɗi ɗaiɗaiku. Amma dai kawo wa yau fim ɗin ya dawo da karo 117 kimanin biliyan 10 da miliyan 530 a ofishin dillancin fina-finai na Indiya. Ya kuma zo a fim na biyar mafi tara kuɗi a dukkanin fina-finan da Indiya ta saki da yaren Hindi a shekara ta 2025 bayan fim ɗin Chhaava, Sikandar, Sky Force, Kesari da suka sha gabansa, yayin da fim ɗin Red 2 da The Diplomat ke bi masa baya. Amma akwai yiwuwar nan gaba kaɗan fim ɗin Red 2 zai iya shan gaban fim ɗin Jaat, saboda fim ɗin Red 2 a yanzu ake cin kasuwancinsa kuma ya yi fitar bardan guza.
రాను గాజాతర నేను.
Duk da cewa fim ɗin Jaat ya haɗu da suka daga bakin manazarta, amma an bayyana shi a mai sa'ar kasuwa inda ya kasance a gurbi na biyar mafi tara kuɗi a fina-finan da aka saki a shekara ta 2025. An kuma saki tallan fastar farko ta fim ɗin Jaat a ranar da jarumi Sunny Deol ya kasance shekararsa 67 a duniya, inda a ranar aka sake bayyana Sunny Deol da cewa yana ɗaya daga cikin fitattun jaruman ƙasar Indiya waɗanda suke da ɗimbin masoya da ba a mantawa da su a ƙasar Indiya. Daraktan fim ɗin Gopichand, tun bayan da ya nasarar fitar da fim ɗinsa mai suna Veera Simha Reddy, ya ayyana cewa zai ɗora Sunny Deol akan jagorancin fim ɗinsa na gaba mai suna Jaat. Sai dai Sunny Deol ɗin yana kan aikin fim ɗin Gadar na biyu, inda aka ajiye maganar ɗora Sunny Deol akan jagorancin shirin fim ɗin Jaat ɗin, inda aka ce za a maye gurbinsa da Ravi Teja, wanda mafi akasarin fina-finan daraktan Ravi Teja ke jagorancin su. Sai dai nasara da fim ɗin Gadar na biyu yayi ya sa daraktan ya kwaɗaita da cewa lalle har yanzu ana yin jarumi Sunny Deol, don haka ya ajiye batun aiki da jarumin Ravi Teja, wanda akasarin fina-finan Ravi Teja ke jagorancin shirin fim ɗin, da har sai da Sunny Deol ɗin ya kasance ba shi da wani aiki a hannunsa, sannan aka yi masa tayin fim ɗin na Jaat.
రాను గా హైదరాబాదు.
Ga yadda rahotanni suka bayar, an tsadance da Sunny Deol idan fim ɗin Jaat ya kawo kuɗi mai yawa za a sallame shi kuɗi da ya kai karo 50 kimanin biliyan 4 da miliyan 500. Idan kuma fim ɗin bai kai labari ba, za a sallame shi kuɗi gwargwadon abin da fim ɗin ya kawo.
రాను నే రాను.
Randeep Hooda da farko ya ƙi karɓar tayin fim ɗin Jaat, inda ya ce baya jin daɗin fitowarsa a cikin fina-finai a matsayin mugu. Sai dai Sunny Deol ɗin ya zauna da jarumi Randeep Hooda ɗin inda yake ce masa, ka zama neutral, wato ƙarago, duk inda ka faɗi gaba ne, babu inda ba za ka iya yin fim ba, kuma zai yiwu a nan gaba saboda ganin ka da ake a cikin fina-finai ba za a manta da kai ba, wata rana a sake maka tayin fim ɗin da zai juya ka daga matsayin mugu zuwa nagari a cikin fim. Sunny Deol ɗin ya bashi misali da ƙaninsa Bobby Deol, inda ya ce sau ɗaya ƙaninsa ya fito a matsayin mugu, amma tun daga nan yanzu an juye ana bashi fina-finai a matsayin mugu, inda Sunny Deol ɗin yake cewa ya yi mamaki sosai wajen ganin rikidewar ƙaninsa daga cikakken jarumi ya kuma dawo boss.
Kai ne na kolin koli, darajar ka ta kai ta kawo, na kai batun ka gun magabata na.
Ka so so ka shine soyayya.
Fim ɗin Jaat ya yi fitar tafo mu gama da fim ɗin jarumi Ajit Kumar da aka shirya shi da yaren Tamil mai suna Good Bad Ugly. Sai dai an yi dukkan mai yiwuwa na ganin cewa an kauce wa fitar tafo mu gama tsakanin fina-finan guda biyu, ganin yadda fim ɗin Sikandar suka yi fitar tafo mu gama da fim ɗin Lucifer na biyu, inda ake ganin cewa fitar tafo mu gama na fina-finan kudu da kuma arewanci a yanzu ba zai rinka haifar da ɗa mai ido ba, don haka dole a riƙa samun daidaito na kaucewar kilashin. An kuma ayyana cewa fim ɗin Jaat zai kasance mai tafi in bika, wato akwai sequel ɗinsa na biyu da zai fita a nan gaba. Sannan kamfanin Netflix sun sayi fim ɗin Jaat domin su riƙa haska shi a manhajarsu.
Ka so so ka shine soyayya, ribar masoya aure.
Nazarta sun ba da gaurayen martani akan fim ɗin Jaat kamar haka, inda suka yabe shi sannan kuma suka soke shi. Da Farko manazartan sun fara da yabo akan jarumi Sunny Deol, inda suka ce Sunny Deol mai masoya da yawa, duk da cewa ya kwashe shekaru akalla 40 a masana'antar shirya fina-finai ta Indiya. Amma har yanzu masoyansa suna bibiyansa tare da ɗokin fim ɗinsa idan ya zo, domin kuwa Jaat na ɗaya daga cikin fina-finan da masoya suka yi dandazo domin kallon fim ɗin a shekara ta 2025. Sun kuma ce fim ɗin Jaat ya isar abin da ake tsammani daga fina-finan Sunny Deol, inda ya kasance namiji ne ƙarfin labarin fim ɗin, wato male centric, ya kuma gamsar wajen isar da saƙon ɗauki babu daɗi da ke nuna tsantsar ƙarfi. Sai dai fim ɗin ya faɗo faɗo sosai wajen nuna soyayya, lumana da kuma zamantakewar iyali. Sun kuma ƙara da cewa duk wanda ya san fina-finan kudancin Indiya da kuma arewacin Indiya ya kalli fim ɗin Jaat, zai tabbatar da cewa wanda ya aikin fim ɗin na kudancin Indiya ne, domin kuwa ɗaukan hoto da salon faɗa na ɗauki babu daɗi da ake a cikin fim ɗin na Jaat ya ɗauki salo sosai irin salon fina-finan kudancin Indiya.
अंगारों का अंबर सा लगता है मेरा।
Daga ƙarshe manazartan sun ce fim ɗin Jadda an so ya ƙara karɓuwa sosai a gurin al'umma kuma ya kasance abin tunawa. Ya kamata a sanya masa waƙoƙi masu daɗi da za su kasance abin tunawa, abin sauraro a kafafen sadarwa, sannan a saka barkwanci ta yadda zai nishaɗar da masu kallo. Muna tura fina-finai ta Telegram ga wanda suke buƙata, su yi mana magana akan lambar wayar da muka ajiye akan profile, ko su yi mana magana akan 08060368013. Ramas Azare kuke saurara.